Assalamu alaikum warahmatullah. Maulana, ina so wannan kadiyar da take tasowa, maganar faɗa tsakanin Fulani da Hausawa, abu ne da gaskiya mai muhimmanci da ya kamata a ƙara wayarwa da mutane kai, saboda kamar foreign ko western countries in suna so su shigo su haddasa faɗa a ƙasa, mostly suna using irin wannan method ɗin.
Na'am.
To da haka Maulana, abu ne gaskiya mai muhimmanci.
A ƙwarai da gaske.
Idan aka kalla abin da ya faru kamar a Middle East, Arab uprising da aka samu, na cewa da ga 'yan ƙasa ake amfani da su domin su samu revolution, a samu tashin hankali.
Wannan wato ba ya wuce ma irin na uprising. Wato wannan ana so ne a haddasa fitina mai girma na civil war. Wato me ake ce mata? Yaƙi tsakanin talakawa da junansu, mutanen ƙasa, ƙabilu, yaƙin ƙabilanci wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wawwara ce a haɗa Hausawa da Fulani faɗa da yaƙi. Kuma ka san in Hausawa da Fulani suka yi faɗa, daga cikin wani sirri, ka san dai Hausawa, Hausa ita ce harshe mafi yawa a sub-Saharan Africa. Fulani su ne ƙabilu mafi yawa a sub-Saharan Africa. So me wannan yake nufi? Idan faɗa ya ɓarke tsakanin Hausawa da Fulani, yana nufin sub-Saharan Africa ta birkice gaba ɗayanta. Su kuma sai su zo su ci gaba da sace ma'adinanmu. Don dama abin da suke suke ba su da wata manufa ban da wannan. Su zo su ci gaba da sata a ƙasashenmu wanda suka yi a baya. Dan lokacin yi masu kawaici ya ƙare. Ya ƙare. In kuma za ku ci gaba, ku ci gaba, mu ba ma ciki. Mu ba ma ciki. Duk yaudara ce. Tsakafar wannan, wato tsakafar azzalumai ne, mayaudara ne, typical imperialism. Ba abin da ke gabansu sai ya za su danne ku su kwashe arzikinku. Bai hana a sami ɗaiɗaiku nagartattu a cikinsu ba, amma muna maganan siyasar da take juya ƙasashensu. Duk wannan abin da ake wa Iran gaba ɗaya, gaba ɗaya maslahan tattalin arzikinsu ne a gabansu, sai kuma wasu ɓoyayyun misali agenda. Sannan kuma wai kar mi magana saboda kar kai ma a kira ka terrorist. In dai irin nasu kiran ne, ai daɗi ma zai mana. Daɗi ma zai mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyan shahada, mafi kyan shahada, shahidai mafi girma shine Sayyiduna Hamza da mai faɗin gaskiya ga azzalumai. To in kuma mutum bai ga Trump azzalumi ba, to sai dai in zai canza wa zalunci definition. In kuma ya rage nashi. Saboda haka wallahi abin da suke yi kenan, abin da suke so kenan, ajanda ce ta wargaza. To kuma har yanzu abin da ban faɗi ba, Hausawa da Fulani a Sub-Saharan Africa ba ƙabilun da ke da musulmai adadi mai yawa kamar waɗannan ƙabilun guda biyu. Ba masu musulmai ƙila ɗaruruwan miliyoyi, ƙila tens of millions kamar waɗannan ƙabilun guda biyu. Saboda haka raunata su directly faɗa ne da musulunci wanda ake yanzu a Gabas ta Tsakiya. Ina fata an fahimta. Duk da su musulmai da yawa sun ce ba da musulunci ake faɗa ba, duk da shi ya fito yanzu kullum ma addu'a ake yi na addinance a ofishinsa ta yadda za a je a yi nasara akan ɗaya addinin. Ya fito ya faɗa da addini suke yi, amma dai har yanzu mutanenmu sun dage, wasu sun dage ba addini ba ne, da wata ta'ifa ake yi don ɓatan basira. Saboda haka lallai wannan magana da kake faɗi muhimmiya ce, kuma wanda yake ɗaukanta da sassauci to alaman rauni ne a tunaninsa da hankalinsa. Muhimmiyar magana ce, kuma ko ta kai a zo a zauna kamar yadda na ce, ba a ce Fulani da duk abin da suka yi su ma'asumai, ta ina suka zama ma'asumai? Suna da kurakurai. A zo a zauna a fahimci juna, shi hanyar magance matsala kullum da ta riga ta faru a tarihi. Kuma ma abin da kake tuhuman nan da shi ba ni na yi ba, ba baba na yayi ba, ba kila kakan kaka na kaza ne kake. To ya za a yi a gyara? Taso shi za mu yi da kabari ya zo ya gyara, ko tarihin za mu maida baya? Hanyar gyarawan kenan. A in an yi kuskure, a yadda an yi kuskure, kuma a gyara gaba, shikenan. To lallai abu ne mai kyau a fahimci wannan, ba wani da bai da kowane irin amfani.
Ta da wannan da'awar ta jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya riga ya kira ta da'awar jahiliya. Da'awan kabilanci. Kabila kaza tana faɗa da kabila kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya kira ta da'awar jahiliya. Abi da'awal jahiliyyati wa ana baina zahranikum. Ko lokacin da Ausu da Khazraj suka daga takubba. Saboda haka ba wannan ko duk yanda ɗan adam zai yi, ba zai raba wannan da manufofin waɗancan imperialists ɗin ba, don su zo su ci gaba da danne mu, don su ci gaba da mai da mu baya. To wanda yake son ya ci gaba da bacci, sai ya ci gaba da biyewa wannan makircin nasu. Wanda yake so ya farka kuma, sai ya farka kuma ya hana, ya toshe ƙofofin da za su isa zuwa ga abubuwan da suke so. Ai shi wannan shugaban ba wani abu ya ƙara wa abin sauri yayi da ya ce ana genocide akan Kirista kaza, ya gaji da jiran wannan tsarin na Hausa da Fulani, tsarin bandits da suka koro, tsarin Boko Haram da suka yi training suka turo da meye, ya ga yana ta delay, ba isa zuwa ga abin da ake so da sauri ba. Kawai zai ce akwai genocide akan Kirista, zai zo ko ba irin kawai bari a yi mai gaba ɗaya kawai, saboda shi dama ɗabi'ansa ne, kamar yadda duk wanda suka san shi suka yi faɗi. Saboda haka wannan bayyanannun abubuwa ne da kuma dole mu tashi. In kuna ta kawaici, kuna tsoro wai saboda kar a yi maku denying visa, ko kar a ƙwace maku green card, ko kar a yi kaza, to ana nan ana nan za ku yi mamaki inda al'umman ku za ta sami kanta, inda za ku sami kanku. Kuna can ɗin ma za su koro ku ƙasan ku, su zo su mai da ku camp ɗin, malajin ɗin. Ba dai wai kuna ganin ku kun tsira kuna ƙasan su.